Kallo da sauraron Nasibiya TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Adabin Marubuta a cikin littafin nan na Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda Waziri ya ce, kada wannan abin da Sarki Abdulrahman ya yi ya baka tsoro, domin shirin ne ba inuwa. Muddin ka ɗauki alƙawarin za ka naɗa ni sarkin garin nan, ni ko na san yadda zan yi in taimake ka ka ci ƙasar. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Domin duk mutanen ƙasar sai abin da na ce musu. Da farko sai ku yi niyya, maza ku zo kafin su shirya, ku biyo ta kadarkon Kimba, don ta wannan hanyar har ka shigo birni kowa bai sani ba. Ku taho tare da wannan yaro ya nuna muku hanya, domin ko ban da shi nan ƙasar ba wanda ya san wannan hanya. Sai ya ba wani amintaccen bawansa wai shi Barakai, ya gaya masa yadda zai yi ya sallame shi. Sarki Abdulrahman kuwa bai sake komawa ta kan Sarkin Sinaru ba, ana nan ran nan ya sa aka ɗaura wa dawakai siradai ya hau, tare da yaran nan suka fita shan iska. Har suka kai wata fadama suka sauka suna hutawa. Sai ga wani Balarabe ɗauke da aku cikin keji. Ko da Musa ya ɗaga ido ya gan shi sai ya ce, "Alo alo, ga aku a saya mana." Nan da nan wani bawan sarki da aka je da shi ya kira Balaraben nan ya tambaye shi kuɗin aku. Balarabe ya ce, in ba jaka guda ba, ba na sayar da shi. Da bawan nan ya ji haka sai ya ce, a'a, da sarki za ka yi ba'a, kana tsammanin sarki ya tambaye ka karin magana ce? Da wannan bawa ya fusata sarki haka sai ya cika ya ce a kama Balaraben nan. Bayin da aka zo da su suka tasan masa kamar za su cinye shi ɗanye shi da tsuntsun duka. Da dai tsuntsun nan ya ga haka sai ya kaɗa fiffike ya ce, Allah ya baka nasara, kada ka yi fushi bisa gaskiyar Ubangijina. Ni ma a jaka gudan nan da ya faɗi a ganina ya karya min daraja ne. Kamata ai bai kamata a sallama ni a jaka guda kaɗai ba. Sai sarki ya ce wa bayi su tsaya, ya dubi ɗan tsuntsun nan ya ce, kai kuwa ɗan tsuntsun nan, menene dalilinka na wannan cika baki haka? Sai Aku ya duƙar da kai ƙasa ya ce, akwai kuwa, Allah ya ja zamaninka. Taƙamar da nake yi ba don saboda kyawun jikina kaɗai nake yi ba, ba ko don saboda daɗin bakin nan da Allah ya bani ba, amma saboda baiwa wadda Ubangijinmu ya yi min ta wajen iya duba. Har yanzu ta kai ni fagen ina iya ba da labarin abin da za a yi nan gaba, balle ma a tambaye ni wanda aka yi ya wuce. Kuma a cikin bokancin sanin da Allah ya bani ba shi da iyaka. In kuma labarurruka kake son ji, ko na aljanu, ko na ɓarayi, ko na sarakuna, in ka saye ni in ya so ma kada ka sake ɓatar da kuɗinka a banza garin sayen Alfulaila. Ko waɗansu littattafai na Turawa waɗanda ba su da wani labari daga na tafiye-tafiyen gano ƙasashe, sai fa na tarihe-tarihe da na lissafe-lissafe da kiwace-kiwacen lafiya masu gundurar da mutane. In kuma ƙaruwa kake nema wurin arziki, in ka saye ni buƙata ta biya. Sarki ya ce, ta wajen surutun naka na wofi? Aku ya ce, surutu ba abin rainawa ba ne, magana ai jari ce. Da yaran nan suka ji ya iya ba da labarai, dama abin da suke so kenan. Sai suka yi ta tsalle-tsalle suna murna. Sarki ya riƙe baki yana mamakin wannan tsuntsu. Sarki ya ce wa Aku, tsaya, menene na irin wannan fafarniya? Yabon kai ai jahilci. In kana da hikima, gaya min yau shekarun Musa nawa? Sauran mutanen da suka zo tare da sarki suka fashe da dariya suka ce wa sarki, Allah ya baka nasara, ka ko kashe mana bakinsa, ya faɗi mu ji kan ba ƙarya ba. Aku ya dubi Musa ya ce, yau shekarunsa 14 da wata 5 da kwana 3. Mutane suka ce, a'a, ai ko Allah ya baka nasara, gaskiyarsa. Sarki ya ce, kai ji ya wajen waɗansu ana faɗi, labarin Musa yanzu ina ne bai kai ba. Ya sake cewa Aku, to mun ji ka riƙe wannan da ka ji mutane ke faɗi, amma wace rana ce aka haife shi? Aku ya sake duban Musa ya ce, ranar Juma'a da la'asar. Sarki ya ce, a'a, ai ko gaskiyarsa. Ya dubi Aku ya ce, da yake kana da hikima, sai ka gaya min me zai fara aukuwa gare shi. Aku ya ce, ba za ka so ka ji wannan al'amari ba, don zai taɓa maka rai ƙwarai. Ya fi kyau a bar kaza cikin gashinta. Sarki dai ya nace sai ya gaya masa, in ya ƙi kuwa yanzu ya sa a hura wuta a babbaka shi da rai.
Da Aku ya ga sarki ya fusata sai ya ce, "Ka yi min gafara bisa ga abin nan da zan faɗi ma. Musa zai zama sanadin cuce-cuce da raunuka, kai har da asarar rayukan mutanen kamar 1000 na ƙasar nan. Wannan al'amari kuwa ba da daɗewa zai auku ba. Da ma kana ganewa, ka sake shiri tun da wuri." Da sarki ya ji haka sai ya hassala, don Aku ya ce ɗansa zai zama sanadin mace-mace, ya ɗauki keji ya jefar. Ya tashi ya je ya tattake ɗan tsuntsun nan ya mutu. Bayi kuma suka zaburan ma Balarabe, duk wuri ya harmutse. Sai kwaram suka ji kuwwa, su waiga haka sai ga wani mai doki sukwane ya zo ba ko sirdi. Duk jikinsa jina-jina, abin ba kyawun gani. Ya faɗi gaban sarki ya ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah, ka yi mana agaji. Ai ga sarkin Sinaru can ya shigo ƙasarka da yaƙi. 'Yan garuruwan nan na kan iyakar arewa duk sun zama toka. Na rantse har da girmanka ni kaɗai na tsere." Sarki da mutanensa duk suka yi sako, kowa na duban ɗan uwansa. Sai kawai daga bayansu suka ji wani abu. Ha ha ha! Duk suka waiga firgigi, sai suka ji daga cikin kejin nan an ce, "Ai ga ta nan, dama na gaya maka, ka tashi kashe ni. Kai ne baka sani ba, ba irin magana kamar tamu ake rainawa ba." Sarki bai samu ta cewa ba. Aku ya ce, "Ko yanzu in ka bi shawarata, Allah ya kyauta, ba wani abin da zai ɓata maka rai." Sarki ya dubi Aku da fushi ya ce, "Ka rufa min baki a nan, wata shawara gare ka?" Musa ya sa baki ya ce wa sarki, "Allah ya baka nasara, matambayi ai baya ɓata, ya faɗi mu ji." Sarki ya ce, "To faɗi, in ko shawarar taka bata fita ba, ina murɗe maka wuya kowa ya huta." Aku ya ce, "Yanzu sarkin Sinaru ya kusa kawowa kadarkon Kimba, nufinsa ya biyo ta tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki, ya kewayo ta gabas ya faɗa wa birnin ta inda ba a tsammani." Sarki ya ce, "Cikin 'yan garin ma akwai wani mahaluƙin da ya san wannan hanya balle sarkin Sinari?" Aku ya ce, "Kai dai ka ji abin nan da zan gaya maka, yanzu maza ka koma gida, ka aika da 'yan kwarbai su tsare makurɗin nan da ke tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki. Komai yawan rundunarsa, ko mutum 10 masu ƙarfin zuciya sa iya maida shi baya a wannan wurin, kafin ya kewayo ma ka shirya uwar yaƙi." Sarki ya yi tsaki, Musa ya ce, "Ɗan Akun nan ya san abin da ba mu sani ba. Sai a bi shawararsa mu gani." Ko da yake abin nan da Aku ya faɗi, sarki duk jinsa yake tatsuniya ce. Duk da haka, tunda Musa ya sa baki sai ya hau, suka koma gida, ya zaɓi 'yan kwarbai guda 100 ya aika da su inda Aku ya misalta masa, ya kuma tada manzannai ya aika da su kudu da arewa, gabas da yamma, a gaya wa mutane su yo harama su zo maza da shirin yaƙi, maƙera kuma su shiga gyaran makamai. Ana nan bayan kamar kwana 5 sai ga wani daga cikin 'yan kwarban da sarki ya aika ya zo a sukwane da bishara, ya ce wa sarki, "Allah ya ja zamaninka." Ya ce wa sarki, "Allah ya baka nasara, ai wannan dabara da ka yi ta fita. Shekaran jiya da hantsi muna nan mun yi kwanto inda aka ce mana, sai muka hangi ƙura ta toshe sama, sai tsinin masu kawai kake gani suna walwal. Ga masu dawaki da dakarai bila haddin muka hanga har iya ganinmu ba mu ga ƙarshensu ba. Muna nan dai sai da muka bari goshin yaƙi ya kawo dab da mu, sa'an nan muka yi ta sako masu kibbau kamar ruwan sama. Na gaba su juya da baya su gamu da waɗanda ke biye da su. Abin ya cuɗe, ga 'yar hanyar ƙarama, dawaki suka yi ta zallo suna faɗawa junansu. Mu ko dai sai zubo musu kibbau muke, na bisa na ta sulluɓowa ƙasa, dawaki na tattake su. Cikin na gaban nan sai ɗaiɗai suka sami komawa wajen uwar yaƙi. Jim kaɗan kuma sai ga waɗansu suka taso wai za su yi mana sukuwar sallah. Ba dama, don hanyar ta cika matsatsi. Tsakanin duwatsu muka yi musu yadda muka yi wa na farko. Aka yi ta aiko waɗansu muna yi musu haka har la'asar ta yi. Da suka ga ba dama suka koma suka bar gawawwakin 'yan uwansu, abin sai wanda ya gani. Ko da sarki ya ji haka sai ya yi kamar ya ce ƙaƙa don murna. Ya shiga ya gaya wa Aku, ya yi ta gode masa, ya yi kamar ya ɗauke shi ya haɗiye shi. Nan take ya ɗauko jaka 2 ya ba Balarabe kuɗin Aku, Ya kawo ingarma taka ka hau ya bashi, ya ƙara masa da bayi bakwai, ya bashi ƙyanƙyambi guda 12 na tufafi, ya sallame shi ya tafi. Cikin daren nan sai ga Barakai ya komo ya gaya wa Waziri abin da ya faru, ya ce, mu ke nan gaba, sai kawai muka ga ana ta zubo mana kibbau, har aka sami dokina ban sani ba, sai na ga kawai mun zube. Ni ko da na ga haka sai na kwanta ƙarƙashinsa kamar na mutu. Na yini nan ba motsi, ana ta yaƙi bisa kaina. Da dare ya yi tsaka, na ji sun yi shiru, sai na silale na dawo. Waziri ya masa barka ya ce, in ji ba a gane kai ne ba. Barakai ya ce, na tabbatar ba wanda ya gane ni. Waziri ya ce, to madalla, amma ina mamakin yadda sarki ya gane ta nan za su ɓullo. Barakai ya ce, ni ma hakan nan, bakina dai ban yi da kowa ba. Waziri ya ce, lallai mutanen Sinara akwai munafukai, amma ba komi, gobe ma rana ce. Bayan kamar kwana 3 gayyar yaƙi ta taru, gari ya cika da dawaki da dakaru har ya amaye. Ƙauyukan Raɓa da birni ba wanda bai cika ba. Da sarki ya ga duk an hallara tun da safe, sai ya kira Waziri ya ba shi tsaron gari. To masu sauraro. Masu kallo, a nan za mu ɗiga aya a cikin shirin, sai ku tarbe mu a shiri na gaba don ci gaban labarin.